Abban Sojoji, littafi na 50. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 50. A littafin da ya gabata, littafi na 49, mun dakata ne daidai inda jin hakan ya sa Ayyan tasowa shi ma ya miƙe tsaye yana cewa, "Jan, menene ya faru? Na ga duk ma ka bi ka razana." Miƙa masa wayar yayi ba tare da ya ce komai ba. Amsa Ayyan ɗin yayi yana duba bidiyo ɗin. Fon bidiyo ɗin su ne shi da Jahan, ga sunan kwance saman gado a ɗakin hotel da suka kama. Tsantsar mamaki ne a fuskar Ayyan, a ruɗe ya ce, "Jahan, ta yaya Harun ya samu wannan bidiyon?" A littafin da ya gabata na tambaye ku cewar za mu ji ta yadda aka yi samu ko? To yanzu sai mu bi cikin littafi na 50 don jin yadda abubuwan suka faru. Ni ma shine abin da ban sani ba, Jahan ya faɗi haka cikin tashin hankali. Muryan Harun ce ta dakatar da su da cewa, "Oya, a zo a buɗe min ƙofar." A hanzari suka jiro daga saman gado tare da nufar ƙofa suka buɗe mishi a tare. Shigowa yana faman sakin shu'umin murmushi ya ce, "'Yan duniya, fararen belbelu, tun yaushe kuka fara wannan harkar ban sani ba?" A gaskiya wannan an yi mun nisa. Har suna haɗa baki wurin cewa, "Ya Harun, ba yin kanmu ba ne, don Allah ka rufa mana asiri." A tsiwace bi su da wani irin kallo kafin ya ce, "Ta ya kuke tunanin zan iya rufa muku asiri haka nan siddin ragadadan ku ci banza? Ni ba dama na sani dukkan zuri'ar mu babu fasikai irin 'ya'yan mominku masu jaza mana bala'i a cikin zuri'ar mu." Yayi maganar fuskar sa daure na kallon su. Jin wannan magana ta Harun ya sanya su jin wani irin ɗaci a ransu. Ci gaba da magana Harun yayi, "Kai, ni fa tunda mominku ta nuna ta tsane ni ko, to bana so ni ma. Ni ma na ji cewa bana ƙaunar ku kwata-kwata. Ba ma wannan ba, a dalilin ku yasa Abba ya daina so na kwata-kwata, na zama abun ƙyara a cikin gidan nan. Don haka wannan babbar dama ce a gare ni. Idan har na ɗaura wannan bidiyo a social media abbanmu ya gani, to tabbas nan take zuciyarsa za ta buga ya mutu. Idan kuma babban yayan ku ya gani, ho ho ho, kun san dai mai zai faru. Idan Ammi ta gani, shikenan za ta raba ku da mahaifinku ne na har abada, dama kuma ba son ku take ba. Tabbas wannan babban dama ce a gare ni." Ya faɗi haka ne da dariya akan fuskar shi cikin murna, kamar irin da ya samu damar da babu wata dama da ta kai shi. Tuni Ayyan da Jahan sun zube a gabansa saman gwiwoyinsu, idanunsu cike dab da hawaye. Tabbas sun yi mamakin kalaman Harun yadda ya nuna irin tsantsar damuwa da kuma tsana na jininsu da yake. Cikin tsananin kunci suke cewa, "Ya Harun, please dan Allah ka rufa mana asiri dan Allah. Kada ka ce za ka yi amfani da wannan damar wurin tarwatsa farin cikin gidan nan. Kai fa ɗan uwanmu ne, jininmu, dan Allah ya Harun ka dubi girman Allah, kada kai mana haka." Fashewa da dariya Harun yayi yana bin su da wani irin kallo na kaskanci ya ce, "Au, haba, dama, iye, ashe ni fa jininku ne. Amma ta yaya aka yi ba ma kama? Ikon Allah, sai yau kuka san da haka? Kai, ni sai ma yanzu ma na lura wai ƴaƴan Alexandra ne durƙushe a saman gwiwoyinsu a gabana. Suna neman afuwa har da ma matsar ƙwalla. Ko dai mafarki nake yi ne?" Ya yi magana tare da saka hannuwansa yana murza idanuwansa wai dan ma ya tabbatar ma kansa ba mafarki yake ba. Shiru suka yi gaba ɗayansu, jikinsu ya mutu sai uwar zufa da ke wanko musu, ga jikinsu da ke ta faman kirma yayin da idanuwansu suka ciko tab da ƙwalla, gwanin ban tausayi. Murya na rawa Ayyan ya ce, "Ka faɗi komai, ko ma me kake so za mu yi maka don ka rufa mana asiri. Don Allah ya Harun, ko me kake buƙata a duniyar Allah nan wanda za ka gindaya mana sharuɗa za mu yi maka shi, ko menene shi ka faɗa." Harun ya ce, "Yanzu na ji magana, an zo daidai wurin da nake so dama a zo." Ya faɗi haka ne tare da gyara tsayuwarsa ya ce, "Abu biyu kawai nake da buƙata, muddin kuka yi mun hakan to shikenan za mu raba jiha da ku." Cikin sauri suka amsa masa da cewa, "Muna sauraron ka ya Harun." Wani irin bazawarin murmushi ya sake kafin ya ce, "Ni fa ƙwararre ne a irin wannan harkar taku. Gashi kuma dama na jima ma ina sha'awar ku, musamman ma Junaid. Kai yaron akwai sirrin kyau a tattare da shi, kuma ma daga gani ma zai yi ni'ima sosai." A firgice Jahan ya daka masa tsawa tare da cewa, "Ya isa ka, komai za ka yi ka tsaya a iyakanmu kawai. Amma ko da gigin wasa kada ka ƙara kiran sunan Junaid da waɗannan munanan kalaman naka, saboda ba za ka taɓa samun abin da kake so a game da shi." Cikin sauri Ayyan ya rufe ma Jahan baki, muryarsa cikin kuka ce, "Jahan, dan Allah ka yi shiru, kada ka ƙara ja mana wani bala'in. Ka bari mu ji da wanda ma muke ciki." Shiru Jahan yayi yana faman sakin huci yake nan take tamkar ma ya tashi sama ya shaƙe wuyan Harun haka yake ji. Hannu Harun ɗin ya saka a baki irin mamakin nan ya ce, "Wow, Wai me yasa ma kowa yake ma Junaid ɗin irin wannan zazzafar soyayya haka? Gaskiya an yi mun nisa, kaina ina cikin duhu. Farin jinin Junaid fa yayi yawa fa, ina kishi fa da hakan fa. Ya faɗi haka yana dafe saitin zuciyar shi kamar wani ɗan wasan Hausa. Ayyan ya ce, ba son Junaid muke ba, ƙaunarsa muke saboda shi ɗin jininmu ne. Taɓe baki Harun ya yi tare da jinjina kai ya ce, Ni wannan ba damuwa ta bace, babu ruwana da jininku. Abu biyu kawai nake da buƙata daga gare ku, ina so ku gamsar da ni a cikin daren nan, saboda in ji irin naku salon. Sannan kuma abu na biyu, kuɗi nake so kimanin naira miliyan 50. In kun mun haka shikenan za ku zauna lafiya. Wani irin kallo suke bin shi da shi. Jan ya ce, naira miliyan 50 fa kace, ina za mu same su? Ka riga da ka san iya salary ɗinmu kuma ba tarawa muke ba, kashewa muke yi. Harun ya ce, wannan ba damuwa ta bace. In ma kun so there's many way da za ku samu waɗannan kuɗin. Yayanku fa biloniya ne, mahaifiyarku ma biloniya ce. Yadda take son kuɗin nan, da zarar kun mata waya kun ce kuna son 'yan silalla za ta turo muku. Murya a sanye Ayyan ya ce, mun ji za mu samu kuɗin mu baka, amma don Allah kada ka ce za ka aikata wannan abun da mu. Wallahi ba za mu iya ba, iya mu biyu ne kawai, ba kowa muke bi ba. Ka faɗa mishi Jan, kada ma ya cutar da rayuwarmu, ba za mu iya jurewa ba. Wallahi ba mu taɓa aikatawa da wani ba, iya mu kaɗai muke aikata abinmu. Bugun ƙofar da aka yi ne ya hana Ayyan ƙarasawa ya ƙarasa maganar tasa. Cikin sauri Harun ya yi tsalle shige bayan labule ya ɓoye. Tashi suka yi tare suna faman saka hannuwa suna goge hawayen da ke fuskar su. Sannan Jan ya yi ƙoƙarin cewa wane ne? Serish da ke tsaye rufe da riƙe da tire a hannuwanta ta ce, ni ce Serish. Ayyan ya ce, oya shigo ciki. Turo ƙofar ta da tire ɗin a hannunta mai ɗauke da foot warmers tare da kayan tea ta shiga ciki. Tsayawa ta tana kallon su cikin mamakin ganin yadda fuskokinsu suka yi jajir. Idanuwansu sun canza launi alamar sun sha kuka. Murya na rawa ta ce, dama, dama, bata ƙarasa ba Jan ya katse ta da cewa, ki bar shi kawai, ba za mu iya cin komai ba, ki koma da kayan. Shiru ta yi a ranta tana mamakin jin yadda ma Jan ke mata magana cikin sanyin murya. Shi da kullum a tsiwace yake mata magana cikin izza da isa. Jinjina kai ta yi tare da jin zogi. A'a, ba haka ba dai. Jinjina kai ta yi tare da jin da yin juyi za ta fita, karab idanuwanta suka sauka kan kafafuwan Harun da ke ɓoye bayan labule. Tana ganin sa ta gane cewa kafafuwansa ne kamar ma na shebur, haka ma suke dama. Tsananin tsoro da mamaki ne suka ƙara kama ta, da ƙyar ta iya ficewa daga ɗakin. Kai har ta fita ma tana waiwayin ɗakin nasu. Cikin mamaki take cewa me yake faruwa ne, me ya kawo Harun kuma wannan ɗakin? Na ga fuskar Ayyan da Jahan jajir, alama sun sha kuka. Kuma menene ma ya kai kafafuwan ɗin Harun ɗin har ma ya je ɓuya to? Hakan na nufin shine ɓoye kenan ko? Ko uban me ya kai shi ɗakin har da masu ɓoyewa a bayan labule oho? Gaskiya akwai wani mummunan abu da ke faruwa, na shiga uku na. Allah ya sa dai Harun kada ma ya cutar da mu da su, dan na san halinsa ba ƙaramin shaidani ba ne. Ta ƙarasa zancen zucin nata yayin da take saukowa down daga saman stairs. Kicin ta shiga ta ijiye tire ɗin sama ta wuce bathroom. Ta wuce bedroom sorry, cike da zulumin abun da ta gani. A daren ranar Harun sai da ya tabbatar da ya wulakantar da rayuwar Ayyan da Jahan, domin kuwa har sai da ma Ayyan ya suma sannan ya ƙyale su ya fice yana ƙara jaddada musu maganar kuɗinsa. Bayan ya fita ne Jahan ya fashe da wani irin matsanancin kuka na tashin hankali yana jijjiga jikin Ayyan da ke sume a ƙasa. Haka Harun ya dinga amfani da su dukansu biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin sauri Jahan ya miƙe fitowa daga ɗakin ya sauko down kai tsaye freezer ɗin da ke a babban falon nasu ya tunkara. Buɗewa ya tare da zura hannuwa ya ɗauki robar ruwa mai sanyi sannan ya juya ya koma ɗakin nasu. Bayan ya buɗe robar ruwan ne ya ɗebo ya yayyafa masa a fuskarsa. Wata iriyar doguwar ajiyar zuciya Ayyan ya saki tare da buɗe idanuwansa da suka yi jajir da su yana kallon Jahan da ke zuƙune a gabansa. Ganin Ayyan ya farka ya sa Jahan faman sauƙi ajiyar zuciya yayin da hawaye ke sintiri akan fuskarsa. Yana kallon ɗan uwan nashi. Buɗe baki Ayyan ya zai yi magana. Nan take wani irin yunƙuri amai ya zo mishi. A hanzarce ya zabura ya miƙe duk jikinsa babu ƙwari, da gudun gaske ya faɗa toilet a gaban base ya tsaya yana faman kwararan amai. Biyo sa Jahan ɗin ya cikin toilet ɗin, tsayawa ya kusa da shi ya sanya hannuwansa yana ɗan bubbuga bayan Ayyan ɗin, cikin muryar kuka yake cewa, Ayyan ka yi haƙuri, ina mai takaicin wannan ranar. Na ji na tsani kaina Ayyan saboda na gaza ceto ka a hannun wancan fasikin. Tabbas Harun bai da imani ko misƙala zarratin, kashe mu kawai yake son yi. Ni ina kwatanta cewa anya Harun jinin mu ne? Ina kokonto akan hakan.
Da ƙyar Ayyan ya samu ya dakata da aman nan da yake yi. Ya ɗaga hannuwansa ya sanya yana tarbo ruwa da ke kwararowa daga jikin famfo yana kuskure bakinsa da shi. Bayan ya kammala ya kashe tap ɗin, sannan ya dawo ya ɗago da shanyayyun idanuwansa ya kalli Jahan ya ce, "Harun bai da imani. Ya Harun bai da imani, ƙazamin banza, mugu, macuci kuma azzalumi. Wallahi Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba sai ya bi mana haƙƙinmu a kan shi. Sai nisan ma ba na jin kunyar bidiyon tsiraicinmu ya fita ya fita. Babban abin da nake jimawa shine mutuncin mahaifinmu da kuma na babban yayanmu. Jahan, dole mu nemi mafita akan wannan baƙin shaiɗanin." Ya ƙarasa magana yana faman sakin numfashi mai zafi don ma tuni zazzaɓi ya kama shi. Jahan, nisan ma bana jin kunyar bidiyon tsiraicin mai fita. Babban abin da nake ji ma shine mutuncin mahaifinmu da kuma na babban yayanmu. Jahan, dole mu nemi mafita akan wannan baƙin shaiɗani. Ya ƙarasa magana yana faman sakin numfashi mai zafi don tuni zazzaɓi ya kama jikinsa. Jahan ya ce, "Yanzu dare yayi Ayyan. Gobe sai mu san abun yi, amma gaskiya ba zan ƙara bari Harun ya ƙara kusantar ɗaya daga cikin mu ba. Ko nawa yake so mu yi ƙoƙari mu biya shi shine kawai." Sun jima suna jimamin abin da ya faru da su kafin daga bisani suka sake sabon wanka don tsarkake jikinsu. Bayan sun fito ne suka zura jallabiya a jikinsu, sai da Jahan ɗin ya canza musu bedsheet sannan ya suka kwanta. Sun jima idanuwansu a buɗe kafin nan daga bisani bacci ya ɗauke su. A rayuwa kowa da irin tashi jarabtar, babu wanda Allah baya jarabta, kuma ba wai dan baya son mu ba ne, a'a, face dan ya jaraba imanin mu ne. Saboda haka ko a yaya jarabawar mu ta zo, Allah ya ba mu ikon cinyewa. Morning. Tun da sassafe Sirish ta farka daga bacci da take na koma wanda ta koma da asuba. Fuskan nan nata a washe, yau za ta fara zuwa makaranta. Jiki na rawa ta faɗa toilet shaf shaf ta yi wanka ta fito jikinta ɗaure da tawul. Uniform ɗinta ta ciro daga wardrobe duka ukun, ta jera su a saman gadonta tana tunanin wanne za ta sanya. Duk kala ɗaya ne, amma na farko riga ce da mini skirt. Sai na biyu daidai gwiwa rigar. Ta yi tsayi tare da girgiza kai ta ce, "Ba wannan zan sa ba, ba su san cewa ni musulma ba ce za su ɗinka min wannan kaya. Ta yaya zan sa wannan gajeren skirt ɗin, cinyoyi a waje kamar ma 'yar Christian?" Ta yi magana tana yatsina fuska. Bude na biyun ta yi, riga ce tare da skirt pencil, ba ƙaramin ɗame jikin mutum zai yi ba. Kamar dai wanda ma za ta je club haka riga skirt ɗin ya mata. Ta faɗi haka ne tana ‘yar dariya ita kaɗai. Kamar wanda zan je club. Ta ƙarshe ta buɗe, riga ce tare da dogon wando. Duka uniform ɗin suna da top wadda ma ake sanyawa daga saman baya an zura riga, sai kuma guntun hijab wanda ma da ƙyar ne idan ya kai kafaɗa. "Gwara ma wannan za su fi dacewa da ni," ta faɗi haka tare da hanzarin komawa gaban mirror. Sai da ma ta kammala shafi jikinta da body oil, ta bi ta feshe shi da turare ko ina ya kama kamshi, sannan ta koma gaban gado tana zura uniform ɗinta. Lokacin da ta kammala zura kayan duka ta kalli kanta a mirror, sai da ma ta ji gabanta ya faɗi saboda yadda kayan suka hau jikinta suka yi mata wani irin kyau. Rigar white color ce, rigar white color ce, wando kuma maroon color, launi ɗaya da top ɗin. Jujjuyawa ta yi a gaban mirror ɗin sannan ta sakarwa kanta murmushi. Sai da ta gama shiriritarta sannan ta ɗauko takalmanta. Tsayawa ta yi tana ƙoƙarin zura safa a ƙafarta. Ta aza ƙafar a saman kujera gaban mirror tana gyaggyara safar. Azumi ta shigo ɗaki da sallama tana yin arba da Sirish ta soma washe baki tana cewa, "La la, irin wannan kyan haka, masha Allah, gaskiya uniform ɗin nan ba ƙaramin kyau suka yi miki ba. Sirish, sai ka ce ma dan ke ma aka yi su." Murmushi kawai Sirish ke saki tana ɗan kallonta a lokacin tana kammala saka safar da takalmi a ƙafarta. Saura ma ta hagu ne dama takalmin. "Anti Azmi, ina kwana, fatan mun tashi lafiya." Ta faɗi haka tana aza ɗaya da kafar ta saman kujera. Azmi ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Na ga ma sai faman ma shiri kike yi. Maganar breakfast ba?" "Anti Azmi, lokaci zai kure ne ai. Idan ma na dawo zan ci." Ta faɗi haka tana zura safa a kafar hagunta. Azmi ta ce, "Kin taɓa ganin ma inda aka je ɗaukar karatu da yunwa? Gaskiya ba zai yiwu ba. Akwai sauran miyar jiya da na ɗumama, sai na haɗa miki da dankalin da na soya yanzu ki ci. Bari ma na kawo miki yanzu." Ta faɗi haka tare da juyawa ta fice cikin sauri. Bayan wasu mintuna sai ga ta nan ta dawo hannunta ɗauke da plate. Soyayyar dankali ne a ciki tare da jarmiya. Ajiye mata ta yi a saman side drawer ɗinta. Sannan ta koma ta ɗauko mata kayan tea don ta haɗa mata ta sha. "Na gode sosai Anti Azmi da kulawarki." Sirish ta faɗi haka lokacin da ta baro gaban mirror ɗin.
Wuri ta samu gefen gado ta zauna tana cin breakfast ɗin. Yayin da Azmi ta fice tana cewa, "Ki hanzarta ki shirya kafin Junaid ɗin ya fito." Ta amsa mata da to. A can ciki kuwa tuni Junaid ɗin ya farka saboda ya tashi da wuri ya sanya alarm a wayarsa. Shafshaf da ya yi wanka ya fito ya kimtsa cikin Pakistan riga da wando farare, amma an yi musu ado ne da stone launin daban-daban stone ɗin a jikinsu. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, bin jikinsa ya feshe shi da space foam, sannan ya gyara sumar kanshi. Gaban mirror ya tsaya yana kallon kanshi ya ce, "Kai, ni ma kaina na san cewa ni kyakkyawa ne. Son kowa kin wanda ta rasa. Allah kaɗai ya san 'yan mata ma da suke crushing a kaina." Ya faɗi haka yana tsumbula yatsansa na tsakiya a dimple ɗin fuskarsa, yana lotsawa yana dariya shi kaɗai. Daga bisani ne ya ɗauki key ɗin motar shi tare da wayarsa ya fito daga ɗaki. Cikin hanzari ya sauko down, babu kowa saboda duk ba su tashi daga bacci ba. Wuri ya samu a saman royal sofa ɗin da ke a falo mai mazaunin mutum uku ya zauna yana jiran fitowar Serish. Wayarsa ya shiga daddannawa, message ya tura mata cikin wayarta na cewa yana jiran ta ta fito. A lokacin ta kammala kurɓar tea ɗin da ta haɗa kenan, message ɗin Junaid ya shigo mata, karantawa ta yi. "I'm waiting for you, Rish." Murmushi ta sake, cikin sauri ta miƙe tare da ɗaukar guntun hijabi ta zura a jikinta, sannan ta ɗauki school bag ɗinta ta ɗan sakala hannun jakar a kafaɗarta. Sai da ma ta ɗauki wayarta sannan ta fito daga ɗaki. Kai tsaye ta nufi falo, tun kan ta ƙarasa Junaid ke kallon ta baki a sake. Ganin hakan ya sa ta sakin dariya. Ƙarasawa ta yi wurinsa tare da tsayawa a gabansa, ta riƙe waist ɗinsa ta ce, a'a, ta riƙe waist ɗinta fa ta ce, "Na yi kyau?" Cikin mamaki ya ce, "Rishi, irin wannan kyau haka? Anya karfa malaman makarantar nan su rikice, wallahi inna lillahi." Ya faɗi haka tare da aza hannuwansa a kansa. Dan bubbuga kafaɗarta ta yi tare da cewa, "Ka tashi mu tafi, Junaid. Har ƙarfe 8:30 fa." Mamaki ta yi ganin yadda ma yake kallonta. Hannunsa ya kai tare da cafko wutsiyar gashinta da ya sauko har tsakiyar bayanta ya ce, "Sai jibi fa, babu wani dogon hijabi ne sai wannan? Ta yama za ki bar gashin nan haka ma a bainan nasi kowa ya dinga kallo?" Sai lokacin mata an kada san mata ma manta bata sanya ribbon ba ta ɗaure gashin kanta. Dafe kanta ta yi tare da cewa, "Kash, wallahi mantawa ne ban ɗaure gashin ba, kuma fa in na ma sanya ribbon ɗin ma gyaran kanshi da aka yi mun ma fa zai iya ɓaci." Tashi Junaid ɗin yayi tare da riƙo hannuwanta ya ce, "Mu shiga ciki ɗakin ni na ɗaure miki shi. Na san yadda zan yi ba tare ma da na ɓata miki gyaran gashin naki ba." Bin shi ta yi suka wuce ɗakin nata. Duk wannan abun da ke faruwa akan idanuwan Harun san ma ba su ankara da shi ba. Tun fitowar Serge yake tsaye riƙe da ƙugu, daga shi sai gajeren wando, fuskan nan tashi a murtuke kamar ma ta shanu. Jinjina kansa yayi tare da cewa, "Wato ni wancan yar shilan ma za ta raina ma wayo ko? In na taɓa jikinta ta yi ta kyamata, amma gashi Junaid har ma wani riƙe hannuwanta yake ko? Har da masu shiga ɗaki ko uban me ma za su yi a ciki oho." Ya tambaye kansa, can kuma ma ya saki wani irin shu'umin murmushi ya ce, "Wannan babbar dama ce a gare ni, zan yi amfani da ita wurin gurɓata sunanta a cikin gidan nan. Zan kala mata sharrin cewa ta koya ma Junaid lalata, kuma ma na kama su hannu dumu-dumu." Fashewa ya da wannan mahaukaciyar dariya tasa kafin nan ya juya ya nufi hanyar komawa ɗakinsa yana cewa, "Yarinya, kin gama yawo a cikin gidan nan. Sai kin gane baki da wayo." Yana tafiya yana sambato har ya isa cikin ɗakinsa. Junaid kuwa bayan sun shiga ɗakin Sirish ta cire hijabin nata, a gaban mirror suka tsaya. Ribbon ɗinta da ke ajiye a saman mirror ta ɗauka tare da miƙa masa. Hannu ya saka ya karɓa, sannan ya shiga kiciciniyar tattara gashin kan nata don ya ɗaure mata shi. Murmushi ta dinga saki saboda jinsa yadda Junaid ɗin ke faman nishi a ranta ta ce, "Junaid ba ƙaramin rago ba ne wallahi, yanzu gashin nawa ne ma ya gaza ɗaurewa, shi dai sai ka ce ma ba ma namiji ba, san ma babu wannan ƙarasashin na maza ta tare da shi." Muryar shi ce ta katse ta da cewa, "Gulmata kike ko? Kina gulmata, na gane ai." Cikin sauri ta ce, "A'a, ni na isa in yi gulmar ka? A'a, ni kan ban isa in yi gulmar ka ba, babu ruwana ba gulmar kan da nake yi." Murmushi kawai yayi, da ƙyar da ya saka ya tattara sumar kan Sirish ɗin ya ruɓa ta gida biyu ya haɗa ya ɗaure, sannan ta mayar da hijabin nata. "Gaskiya Junaid ka iya dabara, gashi yanzu babu ma gashin bai leƙo ba." Riƙo hannuwanta ya tare da cewa, "Mu tafi to." Cikin sauri ta bi shi suka fita, da hanzari suka fice. Bude mata mota ya ta shiga, sannan shi ma ya zagaya ya shiga ciki. Yana a driver seat, ita kuma tana nan a gefensa.
Tayar da motar yayi, sannan suka fice daga gidan. A natse yake yin driving ɗin. Sirish na satar kallon shi, tace a cikin ranta, koya aka yi ma ya iya driving yanzu yadda yake shagwababben nan? Karfa wata rana fa ya tunkari babban mota da mu, kwatsam ma ta rutse da mu duk mu bi mu mutu. Matsalar ɗan Najeriya kenan, duk wani bala'in shi ke fara kira makan shi ba wai. Yanzu nan Allah kuma menene wannan tunanin? Cikin mamaki ta ce a cikin zuciyarta, fa na yi nadamar maganar. Ta faɗi haka tana kallon sa. Junaid ya ce, "Eh, na sani, ai muddin ma zaki gulma ta a cikin zuciyarki to fa sai na ji, don haka ma ki kiyaye." Ya faɗi haka yayin da yake shan kwana da su. Shiru ta yi tun daga lokacin bata sake maganarsa ba cikin zuciyarta, amma fa ta yi mamaki don ita ta san cewa a cikin zuciyarta ta yi magana, amma gashi ya ji. Tun kan su ƙarasa sai ke hangen katafariyar makaranta, ko kuma mu ce katafariyar makarantar motoci. Katafariyar makarantar motoci sai shiga suke yi. Sai shiga suke ciki suna sauke ɗalibai. Tsayawa zayyana kyawun makarantar fa ɓata baki ne, kuma bugun makaranta kuma a cikin Abuja, kuma babban makaranta kuma na yaran manya-manya fa. Ko ƙaramin makaranta ma yake kasancewa. Gashi bana da isasshen wani lokacin da zan cinye a wurin. A bakin space ɗinsu Junaid ya sauke Sirish tare da cewa, "Mun iso." A tare suka fito, gaban Sirish ne ya faɗi ganin tsala-tsalan 'yan mata, young ladies, irin sun ɗau wanka ɗin nan, masha Allah tabarakallah, sai bulbul da su. ‘'Ya'yan masu kuɗi ne wayayyun gaske, tun daga shigarsu zai tabbatar maka da cewa wannan fa anya ma ba a wani can suka yi karatu ba aka da sunan. Wasu dai an haife su a Faransa, wasu an haife su a Makka, wasu an haife su a Sudan, wasu an haife su a US, haka dai ga su nan santala santala da su. Wasu ga su nan dai majority ɗinsu mini skirt ne a jikinsu, sai santala santalancin abin nasu a waje. Kuma mafi yawancinsu babu hijabi a jikinsu, gyaran gashi ne kawai dai iri-iri, ga su nan kala-kala. Wasu kuma skirt ɗin nan nasu ne a jikinsu, wato pencil ya bi shape ɗinsu nan ya abin nan nasu ɗin nan duka. Waro ido waje Sirish ta yi tana cewa, "Kai kai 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 kai, Junaid, mu koma gida. Gaskiya ba zan iya zama a makarantar nan ba. Wannan ai sun fi ƙarfi na, Allah ni kan kunya nake ji." Fashewa da dariya Junaid ya ganin yadda Sirish ɗin duk ta bi ta dabarbarce, ta gama ganin ta haɗe, kawai sai ta kalle ta 'yar ƙauye. Hannunta na kirma ta riƙe rigarsa tana ɓoyewa bayansa, tana faman yi masa sambatun su koma gida. Abu kamar wasa har hankalin wasu students ɗin suka dawo kansu ganin yadda yarinyar ta kankame jikin ɗan uwan nata har da masu hawaye a fuskarta. Shi ma kanshi Junaid Siri ta rikitar da shi, hankali a tashe yake cewa, "Dan Allah Siri, ki daina mana, kar ki bani kunya mana, kalli yadda hankalin su ya fara dawowa kanmu. Inna lillahi, yanzu da a ce school bus ce ta kawo ki ban san ma ya zaki kare ba. Junaid, ni dai kan mu tafi gida, Allah ba zan zauna a nan ba." Ta faɗi haka tana shashshekar kuka. Dariya kamar za ta kashe Junaid, ba shi kaɗai ba har da ma wasu daga cikin ɗaliban da ke a wajen. Wasu gungun 'yan mata ne suka ƙaraso kusa da su. Ɗaya daga cikinsu tana cewa, "Wow friends, kalli wani handsome guy nan, ya burge ni sosai wallahi." Jin hakan ya sa Sirish dakatawa da kukan da take tana ɗan kallon su. Kai kana ganin su kaga jarababbu. Murmushi ta gefen baki ta yi, sorry, a bar wasa. Murmushi ta gefenta ta sai ta yi, kai me ma na faɗa? Murmushi ta gefenta ta saki tare da cewa, "Kamar na san shi a TikTok fa. Zan so ko na tuna ma sunan shi, daga gani ma sele ne shi sosai. Kamar na san shi. Kai." Sai faman surutu suke suna yaba kyan Junaid. Kai ni fa ba zan iya jurewa ba. Sai na yi mishi magana. Ɗaya daga cikinsu ne ta faɗi haka, tare suka iso dab da su Junaid ɗin da Sirish. Su uku ne matan. Junaid ya ce, "Sannun ku fa." Suka amsa mishi da yawa. Sannan ɗaya daga cikinsu ta ce, "Kamar na san ka." Ta faɗi haka cikin irin rangwaɗa ɗaya nan da karairaya. Junaid ya ce, "Sunanki Fabina?" Zaro ido suka yi jin yadda Junaid ya faɗi sunan ɗaya daga cikinsu kai tsaye. Nuna ɗayar ya yi ta tsakiyarsu ya ce, "Ke kuma sunanki Amrish." Ta ƙarshe kuma sunanta Najat. Naja'at. Ya faɗi haka da murmushi kan fuskar shi. Su kuwa sai faman yarfa hannuwa suke suna kallon shi cikin mamakin jin yadda ya zayyana sunayensu gaba ɗaya. A to ba dole ya zayyana sunayensu gaba ɗaya ba, kai ne ma na yi mamaki, anya dama yana TikTok ne? To na fara yin shirme ne fa, kuma akwai abin da yake sani yin shirme ne fa, shi yasa na ce bari in kammala abin da yake sani shirme sai in dawo cikin labari. Dan na kalli kamar cewa in na ci gaba haka shirmen ne za a ci gaba dai a cikin shirme. To dama gwara ka samu lokaci kar kai shirme, saboda shirme yana iya kawo shirme a ciki.
Saboda haka duka duka a nan wurin zamu dakata a littafi na 50 daidai, sai mun haɗa littafi na 51 don jin yadda abubuwan za su kasance. To ma ya aka yi Junaid ɗin ya san sunansu? Ko dai shi mugun mai gane abu ne tun kamun ma faɗa. Ɗazun ma fa cikin mota fa sai na ji fa kaman fa ya ji maganan da ta yi a cikin zuciyarta fa. To amma dai ban sani ba, amsar tana na a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.